Assalamu alaikum 'yan uwa masu kallo da sauraro a wannan shiri naku na Rumfar Afirka Podcast. Naku Sani Musa Magawata yake marhabin da ku a daidai wannan lokaci, inda muke gayyato muku manyan baƙi a cikin wannan shiri saboda tattauna batutuwa da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Manyan baƙi sannan kuma ƙwararru akan batun da muka gayyato su akan shi. A yau muna da babban baƙo. Babban baƙon nan kowane yana son ya ji ta bakin shi, a ilmance ne ko kuma a muƙamin da yake riƙe da shi. Babban baƙonmu shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano a tarayyar Najeriya, inda muka tattauna batutuwa da dama da shi, kama daga takaitaccen tarihinsa, karatunsa da kuma irin gwagwarmayan da ya sha wajen neman ilimi, wanda ina tabbatar muku da cewa wannan shine karon farko wanda ya bayyana irin gwagwarmayar da ya sha a wajen neman ilimi, da kuma wanda suke cece kuce cewa ai malam bai yi karatun zamani kaza da sauransu, bai yi jami'a ba, me yasa? Malam duk ya bayyana wa'annan abubuwa. Ni ma karan kaina a wannan karo kusan mafi yawan lokaci na zama ɗan sauraro da kuma ɗan kallo saboda bayanin da malam yake yi. Mun haka mun duba irin yadda yake magance matsalolin auratayya da kuma tsarinsa a wajen magance wannan matsaloli. Haka mun yi bayani sosai, kuma in ce ya yi bayani akan manhajinsa na da'awa wanda yake tafiya da shi da kuma koyarwar da yake a kanta, yake tafiya a kanta. Bayani ne mai tsawo sosai wanda bi'iznillahi ta'ala kuma idan ka fara ba za ka tsaya ba har sai ka ji ƙarshen shi. Mun duba Hisba, tsarinta, wani lokaci ya shigo, ya aka yi ya shigo, da kuma irin rigimar da ta faru a lokacin da ta taso tsakanin 'yan siyasa da kuma irin tasirinsa a wannan hukumar Hisba, da kuma irin ƙoƙarin gayyato ko in ce magance abubuwan da suke wakana na baɗala a cikin jihar Kano. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan shiri, shiri ne da ya yi tsawo sosai, amma kuma akwai batutuwa wanda su shine karon farko wanda malam ya bayyana su a cikin wannan shiri, wanda ba ku taɓa jin su ba a dukkan fitowar da malam yake a kafafen sadarwa. Da ku zauna ku saurara, ni ma karan kaina kamar yadda na faɗa na zama ɗan kallo, ɗan sauraro akan bayanin da malam yake yi. Don haka sai ku biyo ni saboda mu ji ya tattaunawar ta kaya. Amma kafin nan nasa ina sake tunatar da ku cewa duk wanda ya zo ya kalli wannan shiri a YouTube, idan shi ne karon farko na kallon shi, don Allah a danna muna subscribe saboda kasance ko ki kasance ɗaya daga cikin familin wannan shiri. Za ka ga cewa mutane dubaye sun kalli shiri, amma kuma subscribe har yanzu ba su wuce 600 ba. Kuma muna da abubuwa da dama a cikin wannan tasha tamu ta YouTube. Naku Sani Musa Magawata yake cewa sai ku biyo ni saboda ku ji ya tattaunawar tamu ta kaya ta kasance da babban baƙonmu Malam Aminu Ibrahim Daurawa, babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, sannan kuma shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano. Sai ku biyo ni. Malam, muna marhaban da kai a cikin shirin podcast.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Akwai wani, ina bibiyan a cikin darussanka wani bidiyo da kake bayar labarin cewa kun je bikin ɗaurin aure ne, ana gaisa ɗin nan, irin gaisuwar Laraba ɗin nan. Sai ce kawai sai a lalabe ka.
Eh, wato ka san akwai ɓarayin waya. Kuma yanzu dabarar da suke suna amfani ne da ƙananan yara. To wata ran an zo Hisba sai aka zo aka ce mana an kama ƙananan yara daga 'yan shekara 6 zuwa 7 zuwa 8 suna sata waya. Su wajen su takwas aka kawo su Hisba. To da muka zo muke tambayar su yaya suke ɗiban wayan nan. Sai suke faɗin cewa idan ana ɗaurin aure, to a lokacin da ake ta ɗaga hannu ɗin nan ana gaggaisa, a lokacin su kuma suke shiga suke tsakanin jama'a suna ciccire wayoyin. Kuma suka kawo mana sirinji da ruwan batir. Suka ce shi ma suna amfani da shi sai su tsatta maka a jikin aljihun rigarka.
Sai ta cinye
ke. So da haka sai ya cinye, sai wayar ta faɗi. Da kuma reza haka a jikin goro. Sai a karya can ƙashin rezar. Shi ma da an zo sai a gigara. Tunda mafi an ka sa waya za ka ga gurin yayi nauyi, ta yi ƙasa, sai a gigara. To suka gaya mana, muka ce to in kun ɗiba wa kuke kaiwa?
To sai suka faɗi cewa suna kaiwa wani mutum, aka je aka taho da shi. In ka gan shi malam, mutum mai kamala, ya sha fararen kaya da gemu, shi yake tura yaran. Kuma yara ne almajirai wanda aka kawo su bara, yake amfani da su yake wannan. To ashe mu ma abin zai faru gare mu. An zo ɗaurin aure ana ta gaisa, ya sheikh, kaif haluk, alhamdulillah, masha Allah, kaifal ahal, kwana biyu ya da'awa. Ashe so ake ka ɗaga hannun nan naka sama ana gaisa nan.
Kuma sai su irin ayi gaisuwan nan ta Laraba, a rungumi juna da sauransu.
Yauwa, a runguma, Can wani sai ya ce, ka ji wayarka? Ce wallahi ni fa ban ji wayata ba. Kafin ka ce mai, wajen malamai shida a gurin an sassace musu waya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi yasa ni yanzu in an je irin wannan ɗaurin aure ko taro ko lacca, hanya uku nake bi: ko dai na bar wayata a cikin mota in kulle ta, ko kuma in samu ɗan agaji in ba shi wayata in ce samun ita a cikin gurin da sai inda ƙarfinka ya ƙare, ko kuma mai da ita a jihun wando in nannaɗe wandon, in saki riga ta, in saki babbar riga. Saboda nan guraren za ka ji ma ko da lacca ake yi, abin takaici, da gurin sallah da wajen taron musulunci, ka ji ana cewa mutane ku yi hankali da wayoyinku.
Ai malam, ba ma shi ba, subhanallah, yanzu ko a jana'iza ka ji, sai ka ji ana ce ma taro irin wanda suke kula da makabarta da sauransu da harakan jana'iza, sai ka ji suna cewa ku yi hankali da aljihunku.
To fi sabilillahi.
Saboda a wannan kuma lokacin fa da ake jin
Lokacin da ya kamata, to ai ba ma abin da zai baka mamaki fiye da wannan shine ana ɗawafi. Ana ɗawafi na ji ana samun hannu a aljihu. Kaga dai ƙarshen dai abu kenan a Makka, a Ka'aba, a gaban ɗakin Allah, mutum yana ɗawafi.
A Makka, ɗaki. Inda wai in kai laifin ka je saboda kai tuba.
Eh, in ma ka yi laifin can ya kamata ka je ka nemi gafarar Allah, sai kuma gashi a wannan guraren.
Eh.
Wani abin takaici da zai ƙara maka shine masallatai. Yanzu kwanan nan aka shiga makarantar islamiyyar mu aka ciccire ƙyauraye.
Ajib.
Sannan aka ɓalle masallacin mu, aka kwashe fankokin cikin masallacin, aka yi yunƙurin cire sola ɗin bata ciru ba. To kaga wannan yana nuna mana irin talauci da rashin tarbiyya da yake damun wasu daga cikinmu, wanda sun bar 'ya'yansu ba tarbiyya, sun bar 'ya'yansu ba ilimi, sun bar 'ya'yansu ba kwaɓa, sun bar su ba sana'a. Saboda haka komai suka gani sai su ɗauka. Wannan ke nuna mana mahimmancin abubuwan da nake faɗa guda biyar ɗin nan, cewa alamar lalacewar matashi abu biyar ne. Na farko, idan baya sallah. Duk matashin da zaka ga an kira sallah biyar baya zuwa sallah, ko yana ƙin sallah, ko yana baya baya da sallah, ko yana gudun sallah, to ka samu tambari, babbar alama ta farko ta cewa wannan matashi ya ɗauko lalacewa. Na biyu, in baya zuwa makaranta, ba boko ba muhammadiyya, to alama ce ta cewa an tafi. Na uku, in ka ga ba shi da sana'a, dole zai ci ya sha, yana son ya riƙe waya babba, yana son ya yi ɗinki, yana son ya yi budurwa, ba shi da sana'a.
Ya ɗinki.
To dole kajin unguwa da awakin unguwa da shanyar unguwa da fankoki da sifiku da fitilu da wayoyi da rodika, har ma makabarta ake shiga.
Hatta gidan ma mahaifiya irin tana ɗan ajiya.
Ai irin wannan allon da ake, irin allon nan da ake ajiyewa cewa Allah ya ji ƙan malam wane ya rasu, shi ma cizge shi ake ana siyarwa.
Jikan. Eh.
To kaga rashin sana'a, sannan shaye-shaye. To da matashi ya fara, kaga ba ilimi, ba sallah, ba sana'a, ga shaye-shaye, sannan kuma ga rigima da iyaye. Kullum iyayensa a cikin kuka suke, ya ɗauko musu rigima, ya ɗauko musu fitina, ya ɗauko musu tashin hankali. Kullum ai salama da uba, kullum ai salama da uwa, ya sace nata, ya sace na uban, ya sace na unguwa.
Da uwa.
Sai kaga uba har kunya yake ji ya shiga taro. Uwa har kunya.
Ko kuma a yi ta kiransu a police station ana wannan.
Yanzu akwai wacce ta ce baƙi fa ta yi, amma kafin ta fito yaran nan sun ɗauke takalmin wata baƙuwar. Ta ce kamar ta mutu.
Subhanallah. Subhanallah.
Haka zo ana ta neman takalmi, kuma ta san ba wanda ya shigo a cikin 'ya'yanta ne wani ya ɗauki takalmin.
Sai.
To irin wannan abin takaicin yakan sa iyaye su kukan zuci, su kukan baki, har wasu ma su fara yi ma 'ya'yan baki, suna la'anta su, suna zagin su. To kaga akwai ƙalubalen kula da wannan ɓangaren.
To Allah ya kyauta. Tai malam, amma akwai abin da ka faɗa kana cewa saboda talauci. So da yawa za ga mutum zai ɗauki haƙƙin wani